Wato kabbaran kaman ta ɗan yi kaɗan, a ɗan ƙara ɗaga murya mu gane ba bacci ake ba. Takbir! Yawa, yanzu na gane ba gyangyaɗi ake ba ko? Jama'a, mun ji wa'azi daga bakin babban malamin mu a Sheikh Hussein Abubakar Giro Argungun, wa'azi wanda ba wanda ya so a tsaya. Amma kun san abin da ya sa na taso muka tsaida shi? Saboda wannan wa'azin taɓa lashe ne. Ana idar da sallah, an riga an shirya gagarumin wa'azi wanda a yanzu hakan mumbari yana can yana ta tiriri. An gane tiriri? Mumbari yana can yana ta tiriri. Daga nan malam yana sallah, to za a wuce a fara asalin wa'azin da aka gayyato malam tun daga birnin Kebbi zuwa Abuja domin wa'azin. Shi yasa na ce to kar ku gama shanya daɗin wa'azin, kowa ya naɗa ƙafa, ana gama wa'azi ya koma gida ya tama Annabi salati, ya ki zuwa filin wa'azi. Na ce to bari a yanke sai a haɗu a can. Duk wanda ya shirya zuwa wurin wa'azin, a nan Saburi ne, Saburi 1. An san Saburi ko? To a nan kana shiga ƙofar gidan sarkin Saburi, to za ka ga yan agaji ma kafin ka kai wurin. Yanzu nan da zara an gama sallah za a fara insha Allahu. Malam muna addu'a Allah ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya sa mai aiki da abin da malam ya faɗa. Malam tun rana Alhamis ake ta yi, ya zo ya ba da sallar Juma'a a Naija Amina, ya zo ya karatun dare, ya karatun safe na mata, jiya ya karatu a 'yan tumatir, yanzu kuma gashi ya karatu a nan, kuma ana gama sallah zai yi karatu. Gobe kuma ya tattara a yi wani garin a tafi da'awa. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Wannan ya nuna ya gaji mahaifinsa. Dama Bahaushe ce kyawun ɗa. Gashi na yake gaya mana, ya ce sai da suka tashi ba su ga ranar da babansu ya kwana 7 yana zaune a gida ba. Kullum ina za a wa'azi, ina aka dawo wa'azi. Sai da ciwo ya kama shi, aka yi juyin duniya a gane ciwon aka kasa. Da ya tafi ƙasar waje Misira, aka auna, aka auna, likitan ya ce ya gano ciwon. Ya ce Annabi Muhammad ya ce inna fil jasadi mudugatan idza salahat salahal jasadu kullu wa idza fasadat fasadal jasadu. Ya ce ala wahiyal menene? Su likita ya ce zuciyarka ce ta samu matsala saboda yawan aiki ba hutu, yawan an je nan wa'azi, an dawo nan caji, an je can, an je nan. Sai da ta kai ga in malam zai kwanta bacci sai an yi dubara, yana tsaye haka. Kan za kwanta bacci ba za ka kwanta ka haka, shi sai an tsaya, sai ɗan yi dubara a tafi sai a faɗi rigigim. To a haka ne za a iya kwanciya a yi bacci. Allah ya sa aka yi gyaran, aka dawo ya yi lafiya. Jikin ya ƙara rikicewa, yanzu ya koma Misira. Amma ya koma da kan shi ne, ba kai shi aka yi ba. Da haka wannan ya nuna insha Allahu abin akwai sauƙi. To mu sai muka ga malam yana Misira ne ko malam yana diye-diye nan masallacin? Jama'a an gane? Yanzu yana Misira ne ko yana Najeriya? Allah ya karɓa aikin malam. Malam ka yi aiki sai Allah ya biya ka. Allah ya nuna ma da rayuwarka ga 'ya'yanka suna kan addinin Allah. Ɗan uwa a Sheikh Abdulrashid, Allah ya saka mai da alkhairi. Bin Alkasim shi ya fara karatu, da yawa sun san shi, da yawa ba su san shi ba. Shi ma mahaifinsa, duk wanda ya san mahaifinsa Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai. Duk wanda ya san mahaifin malam ya san ko sallah kuka yi a masallacin sai ya tashi ya ce jama'a ku ji tsoron Allah, ya kawo aya ko hadisi. Rayuwar shi duk inda ya fito zai je wa'azi, ina zai je zai je wa'azi. Saboda wa'azi da ya riƙe, sai da ya riƙe shugabanci na malamai masu wa'azi na Abuja da kewaye. Ranar da zai mutu an gama wa'azi ne za a tafi wani wa'azi, an je daidai Abaji, mota ta tarwatse da su, daga nan aka ɗau gawan ya tafi lahira. Shi ma ga ɗan shi yana wa'azi, yanzu yana lahira ne ko ga yana? Allahu akbar, Allah kenan. ‘Yan uwa, na bar wasu magana.
Mai son ya ji karatu mu haɗu a Saburi, don kar a gama karatu wani bai san ya ce gida yi, malam bai yi karatu ba, malam ma bai karatu ba, amma mai son karatu ya haɗu a ina? Malam, zo kai mana kalaman godiya kar makallahu, mu tattara ina mu ina mu a bi mu Saburi. Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Walillahi darul qa'il, waritha al-imam Shazali dariqahu, wal layth yathri sirruhu lil furhadi. Inji mai deliya. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala wanda ya kaddari rayuwarmu har zuwa wannan lokaci. Kamar yadda na ambata ɗazu, mun sa ran malam zai zo tun kafin yau, to amma ba haka Allah ta'ala ya kaddara ba. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Sai yau Allah ta'ala ya kaddara, kuma abin da suka karantar da mu Allah ya saka da alkhairi. Ba wa'azi zan yi ko wani abu illa in tunatar da kaina da 'yan uwa, musamman matasa, musamman matasa, domin da Malam Husaini da Malam Abdurrashid dukansu wa'azi ne, musamman a nan masallaci. Ba wa'azin da suka yi ba, su kansu ne wa'azin. Wanda yake masallacin Abu Kuhafa, Malam Abubakar Giro ba bakonsa ba ne. Hasali masallacin Abu Kuhafa masaukin Sheikh Abubakar Giro ne a Abuja. Su Malam Abubakar Mai Agogo suna nan, su Alhaji Iliya Duka Maji sun san haka nan. Masallacin Abu Kuhafa masaukin Malam Abubakar Giro ne a nan Abuja. Malam Kasim Abdurrashid, Allah ta'ala ya gafarta masa, da sauran 'yan uwa waɗanda ake ta gwagwarmayar addini tare da su, har da wato shugaban malamai. Kafin malam ya zama shugaban malamai, Malam Kasim ya riƙe mataimakin shugaban malamai na FCT, wato lokacin da suna tare da shugaba Malam Rabiu Gwagwalada. Lokacin Malam Rabiu Gwagwalada, Allah ya gafarta masa, shine shugaban majalisar malamai ta FCT. Sa'idu Musa Yalwa shine shugaban Izala na FCT. Malam Kasim Abdurrashid shine shugaban mataimakin shugaban majalisar malamai na FCT. Abubakar Ibn Abubakar shine sakataren majalisar malamai ta FCT a wannan lokaci. Allah ta'ala ya gafarta musu. Malam Kasim Abdurrashid, masallacin Abu Kuhafa ba bakon sa ba ne. Kamar yadda na gaya muku, yana mataimakin Malam Rabi Gwagwalada. Abubakar bin Abubakar shine sakatarensa, sakataren majalisar malamai na FCT. Kuma babu wata hanya da malam zai biyo nan hanyar ba tare da ya yi masauki a nan ba, kamar yadda amininsa yake yi yanzu haka, Sahibul Kowa. Kun sani bai wucewa nan sai ya tsaya masallacin Abu Kuhafa. To Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, kuma waɗanda suka riga mu daga cikinsu Allah ta'ala ya gafarta musu. Na ce da Malam Husaini da Malam Abdurrashid ya kamata su zama su kansu wa'azi ne, ba wa'azin da suka yi su kansu a matsayinsu na matasa, wato ya zama matasa shi ake so mu koyi da shi. Kullum da ake kwadaitar da mu cewa a samu yara a yi kaza, ba ana nufin yaran su zama 'yan sara suka ba.